ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na uku, yau 2 ga watan Ramadan, yau 3 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya zo 26 ga watan 4, 2020. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, za mu tashi dai aya ta 151. Na'am. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Ibn Kasir ya ce, Yuzakkirullahu ta'ala ibadahul mu'minin. Allah yana faɗakar da bayinsa muminai, yana tunatar da su, yana musu wa'azi, ma an ama bihi alaihim, abin da ya musu ni'ima min ba'satir rasul sallallahu alaihi wasallama, saboda aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ilaihim zuwa gare su. Yatlu alaihim ayatin lahi mubayyinatin. Aikin manzon Allah shine ya karantar da mutane ayoyin Allah bayyanannu, wa yuzakkihim, sannan yutahhiruhum min raza'ilil akhlaq, yana tsarkake su daga gurɓatattun halaye, wa danasin nufus, da kuma gurɓatar zuciya, wa af'alil jahiliya, da irin munanan ayyukan da ake na zamanin jahiliya, kamar turbuɗe ya da ranta. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, sannan yana fidda su daga dufai zuwa haske. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su littafi, wa huwa alqur'anu, wal hikmata wa hiya sunna, yana sanar da su alqur'ani kuma yana sanar da su sunnarsa. Wa yu'allimuhum, yana sanar da su ma lam yakunu ya'lamun, abin da ba su kasance sun sani ba. Fa kanu fil jahiliyyati juhala, sun kasance a zamanin jahiliya jahilai ne fitik, musaffahuna bil uqulil gharra, ana wato wawantar da su da hankula waɗanda suke wato marasa tunani. Fantaqalu, sai suka ciro bi barakati risalatihi, da albarka aiko manzan Allah, wa yumni sifaratihi, da kuma alherin da ke ƙunshi a cikin manzancinsa, ila halil auliya, suka dawo waliyan Allah, wasa jayal ulama, suka zama masu halin malamai. Fasaru a amakan nasi ilman, suka zama sun fi kowa zurfin ilimi, wa abarrahum quluban, sun fi kowa nagartacciyar zuciya, wa aqallahum takallufan, Sun fi kowa ƙarancin shishigi, wa asdaqahum lahajatan, sun fi kowa gaskiya harshe. Wannan shine ya ce kama arsalna fikum, kamar yadda na aika fikum a cikinku. Kalman arsalna, na aika, aike yana buƙatan sharuɗa guda huɗu. Na farko, mai aiken. Na biyu, wanda za a aika. Na uku, inda za a aiko shi. Na huɗu, abin da zai kai. Duk sanda aka ce ga saƙo kaiwa wani, to dole a samu wannan sharaɗin guda huɗu. Almursil, wanda ya aiken. Almursal, wanda aka aika. Almursal ilaihim, wanda aka aika zuwa gare su. Sannan ar-risala, saƙon da yake ɗauke da shi. To almursil shine Allah, Allah shine mai aiken. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine wanda aka aiko. Sannan abin da aka aiko shi da shi shine Alƙur'ani da sunna. Sannan kuma aiko shi ne zuwa ga mutane da aljanu. Shine Allah ce kama arsalna fikum, fikum a cikinku, rasulan, jakada. Allah ya aiko manzo fikum a cikinku, kuma minkum daga cikinku. Wannan kalman fikum da minkum, fikum a cikinku, minkum kuma ɗaya daga cikinku. Wato Allah ta'ala cikin hikimarsa bai aiko musu baƙo ba, sai aiko musu wanda suka sani, sai aiko musu ɗaya daga cikinsu wanda ya fi su kyan nasaba, ya fi su kyan asali, ya fi su hali mai kyau, ya fi su wato ɗabi'a mai kyau, kuma ya fi su jajircewa da tsayawa akan gaskiya. Domin sun masa shaida tun kafin a aiko shi da annabta cewa al'amin ne, as-sadiq ne, mai gaskiya ne kuma amintacce ne. Da haka Allah ya ce fikum rasulan minkum, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga a can ma Allah ya ce daga cikin ku ne. Laqad manna Allahu alal mu'minina, Allah ya yi baiwa akan mu'minai, idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ya yi kuma su jakada min anfusihim, daga cikinsu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya ce gaya mun ya kake, sai ce ni ne bushara Annabi Isa da ya ce mubashiran bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu Ahmad. Ya ce ni ne kuma addu'a Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. To ni ne wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da yawa maka cewa Allah ya aiko manzo daga cikinsu. To wannan addu'a ce ta Annabi Ibrahim, Allah ya amsa ya aiko ni. Sannan kuma ya ce ni ne lokacin da mahaifiyata ta yi ciki na sai take ganin wani haske yana fitowa daga jikinta yana haska katangun yankin ƙasar Sham. Wannan kaga ya nuna cewa ɗaya daga cikinsu ne wanda suka sani. Bisa Allah ya ce mannallahu alal muminin, Allah ya yi wa muminai baiwa, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, daga cikinsu. Me aikinsa? Bayan Allah ya gaya mana ni'imar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya gaya mana manya-manyan ayyukan manzon Allah ga su nan, shine yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyina. Yatlu, yana karantawa, alaikum akan ku, ayatina ayoyina. Wato babban aikin annabi shine ya karanta wa mutane ayoyin Allah, su ji me Allah yake so a yi su yi, me Allah yake so a bari su bari. Waɗannan ayoyi dama sun ƙunshi yi na yi, bari na bari. Kuma ayoyin sun ƙunshi akhbarun wa ahkamun, akwai hukunce-hukunce, akwai kuma labarai. To idan ya karanta muku aya wacce take ƙunshe da hukunci na a yi ko a bari, to ku gamsu da yin inda aka ce a yi ku yi, inda aka ce a bari ku bari. Idan kuma ya karanta muku aya wacce take ƙunshe da labarai, wannan labaran su ma kashi uku ne. Akwai labaran da suka wuce kuma gaskiya ne, akwai labaran da ake ciki ya ba da su kuma gaskiya ne, akwai labaran da za su zo to su ma gaskiya ne. Da haka duk wani labari da ya tabbata ya zo a cikin aya Alƙur'ani, to wajibi ne mu gasgata wannan labarin, domin Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. A cikin waɗannan biyun akwai adalci a cikin waɗannan abubuwa guda biyu.
Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyina, wato waɗannan su ne ayoyin Allah. Wa yuzakkikum, sannan kuma yana tsarkake ku. Taskiya shine ka gyara halayen mutane, kamar da ya ce inna ma bu'istu li'utammima salihal akhlaq, an aiko ni ne domin in cika ɗabi'o'i masu kyau. Inna ma bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne domin in cika halaye da ɗabi'o'i masu kyau. Haka ɗabi'o'i masu kyau su ne aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koya mana gaskiya ya raba mu da ƙarya, ya koya mana adalci ya raba mu da zalunci, ya koya mana haɗin kai ya haɗa mu da rarrabuwa, ya koya mana gaskiya ya raba mu da ƙarya, ya koya mana sunna ya raba mu da bid'a, ya koya mana tauhidi ya raba mu da shirka, ya koya mana wato tausayi ya raba mu da ƙeƙashewar zuciya. Waɗannan su ne manya-manyan ayyukansa, shine ma'anan taskiya, wato a raba ka da abu mummuna a tabbatar maka da halaye masu kyau. Kamar yadda Allah ta'ala ce qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa ya raba ta da munanan ɗabi'o'i da munanan halaye, to wannan ya rabauta. Wala tuzakku anfusakum, Allah ya ce kar kuma ku dinga zuga kanku. Idan mutum Allah ya sa halayensa masu kyau ne, ɗabi'o'insa masu kyau ne, sai ya wa Allah godiya, ba kuma zuwa zai dinga zuga kansa yana jin yafi kowa ba. Da haka aikin manzon Allah shine karantar da ayoyi da kuma yi wa mutane tarbiyya. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata, sannan dai yana sanar da ku littafin Allah da hikima. Al-Imam Shafi'i ya ce duk sanda Allah ya haɗa kitab da hikima, kitab ɗin yana nufin Qur'ani, hikima kuma tana nufin sunna. Waɗannan abubuwan guda biyu kenan. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Al-hikima as-sunna, al-kitab yana nufin kuma al-Qur'ani. To wa yu'allimukum al-kitaba, al-kitab shine Qur'ani. Al-Qur'an huwa kalamullah al-munazzal ala khatam anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi lafazihi wa ma'anahu al-manqulu ilaina tawaturan al-maktubu fil masahib min awwal suratul Fatiha ila akhiri suratul Nas. Wannan shine Alqur'ani, magana Allah ne tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Yana da sura 114, aya 6136. Duka maganar Allah ne, ba ƙari a ciki, ba rage ko ba a jirkita shi ba. Haka yadda Allah ya saukar da shi haka yake. Wannan shine Alqur'ani, wanda malamai sun ce manufar saukar da shi guda bakwai ne. Manufa ta farko shine kalamullah, wato a san Allah yana magana. Wannan Qur'anin ma kuma magana ce ta Allah. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. Haka Qur'ani maganar Allah ne. Sannan na biyu, Allah ya saukar da Qur'ani domin a dinga karanta shi. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Dinga karanta Qur'ani domin zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Da haka manufa ta biyu shine a karanta shi. Manufa ta uku shine a san fassararsa da ma'anarsa da abin da ya ƙunsa. Ba kawai a ta tilawa kuma ba a san fassara ba, ba a san ma'ana ba, ba a san abin da ya ƙunsa ba. Sanin hanyar da fassararsa kuwa hanyoyi ne guda shida. Na farko, tafsirin Qur'an bil Qur'an. Na biyu, tafsirin Qur'an bis sunna. Na uku, tafsirin Qur'an bi aqwalis sahaba. Na huɗu, tafsirin Qur'an bi aqwalit tabi'in. Na biyar, tafsirin Qur'an bil ruju' ila lugha arabiyya, nahawan wa balagatan wa sarfan wa adaban. Sannan sai tafsirin Qur'an bil ra'ayi wal ijtihad. Ar-ra'ayi al-mahmud shine wanda aka gina shi alal ilmi wat taqwa wal adl. Aka gina shi akan ilimi da tsoron Allah da kuma wato adalci. Shine ra'ayi mai kyau. Ra'ayi kuma na son zuciya shine wanda aka gina shi alal jahali wa zulmi wal hawa. Aka gina shi akan zalunci, aka gina shi akan jahilci, aka gina shi akan son zuciya. Duk wanda zai magana amma a cikin maganganunsa akwai jahilci, duk wanda zai magana a cikin maganganunsa akwai wato jahilci, akwai zalunci, sannan akwai son zuciya, to wannan koda ya ɗauki ayar Ƙur'ani ya fassara, ba za a yarda da fassararsa ba, domin ana jin ƙanshin jahilci da ƙanshin zalunci da kuma ƙanshin son rai da son zuciya. Da haka wal hikimata, da kuma hikima shine sunna.
Sunna shine ma sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sati wa ba'da al-ba'sa. Sunna da ma'anarta mai faɗi shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na maganganun da ya faɗa, ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya tabbata daga annabi daga ayyukan da ya aikata. Na uku, abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbatar da wani abu da aka yi ya goyi baya. Sannan kuma sai siffofin annabi na halitta, sai siffofinsa na halayya, sai tarihinsa kafin aiko shi da tarihinsa bayan aiko shi. Waɗannan ɓangarori guda bakwai su ne suke shiga cikin sunna in an tantance maganganun manzon Allah, ayyukan manzon Allah, tabbatarwa manzon Allah, siffofinsa na halitta, siffofinsa na ɗabi'a, da kuma tarihinsa kafin aiko shi da tarihinsa bayan aiko shi. Wannan shine wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sannan yana sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba, wato na ilimin abin da ba yadda za ka yi ka san shi in ba ta hanyar manzanci ba. Komai bincikenka, komai iliminka, ba za ka iya gano wannan abin ba, ba za ka iya sanin wannan abu mata kowace hanya idan ba annabi ne ya zo da shi ba. Saboda haka al'amari na lahira da al'amari na gaibu wanda Allah yake sanar da annabi ko yake saukan masa da wahayi ya sanar da mu, to kaga wannan ba ta wata hanya ko wani bincike da za a yi a gano wannan in ba Allah ta'ala ya sanar da mu ta wannan hanya ba. Shine ma'anan wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana sanar da ku abin da ku kasance kun sani ba. Fadhkuruni, Allah ce to ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku. Wato ambaton Allah, kamar yadda ya tabbata hadisi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a cikin ransa ni ma zan ambace shi a raina. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni a cikin wata jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, zan ambace shi a cikin wata jama'a da tafi jama'arsa alkhairi. Saboda ambaton Allah a nan, inna Allaha yazkuru man zakarahu wa yazidu man shakarahu wa yu'azibu man kafarahu. Wani malami ya ce Allah ta'ala yana ambaton wanda ya ambace shi, yana ƙara ma wanda ya gode masa, yana kuma azaba ga wanda ya kafirce masa, ya butulce masa. Fadhkuruni azkurkum. Zikirullah hawa huɗu ne. Akwai zikirullah shine as-sana, ka dinga wa Allah yabo da kalmomin nan ko da zikirin nan guda biyar ko shida. Shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine mafi darajar zikiri. Duk abin da zaka yi, la ilaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Haka wannan shine mafi darajar zikiri da mutum zai dinga yi, wato ta wannan ɓangare na farko. Sannan akwai ambaton Allah da ambaton girman Allah, wato ka tsaya kana nazari akan ayatullahi shar'iyya, kana kallon ayoyin Allah da ya saukar da abubuwan da suka faru na murƙushe azzalumai da taimakon masu rauni da taimakawa masu gaskiya masu adalci. Kana karanta waɗannan ayoyi, to shi ma zai ƙara maka sanin girman Allah. Sannan akwai kuma ambaton Allah da ma'anar neman samun rahamarsa da kuma kwaɗayin azabarsa, ta hanyar tashi kai abin da aka sa ka, ka kuma hannu daga abin da aka hana ka. Wanda ya wannan shi ma ya ambaci Allah. Idan ka tashi kai abin da Allah ya sa ka, shi ma ambaton Allah ne. In ka ƙi abin da Allah ya hana ka, shi ma ka tuna Allah. Domin tuna Allah shi zai sa in ya ce a yi, ka tashi ka yi, yin ambaton Allah ne. In Allah ya ce a bari, ka bari, barin ma ambaton Allah ne. In Allah ya baka, ka gode, godiyar ma ambaton Allah ne. Idan Allah bai baka ba, ka yi haƙuri, haƙurin ma ambaton Allah ne. In ka yi laifi, ka yi istighfari ka tuba, shi ma tuban ambaton Allah ne. Da haka waɗannan abubuwan guda biyar duk ana kiransu ambaton Allah. In Allah ya sa ka ka yi, ka tashi ka yi, a cikin yin ka ambaci Allah. In Allah ya hana ka, ka hannu, a cikin hannuwar ka ambaci Allah. Idan Allah ya baka, ka gode masa, godiyar ita ma ambaton Allah ne. Idan Allah bai baka ba ko baka samu ba, ka yi haƙuri, haƙurin shi ma ambaton Allah ne.
Sannan kuma na biyar, in ka yi laifi ka tuba, shi ma tuban ambaton Allah ne. Haka wannan yana cin ambaton Allah. Yana ashe matakin farko shine girmama Allah, na biyu kwaɗayin rahamar Allah, na uku tsoron azabar Allah, sannan na huɗu nuna soyayya ga Allah. Nuna soyayya ga Allah da nuna girman Allah da ganin girman Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da bautawa Allah da ikhlasi. Wannan shine abin da zai baka daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ya ce fadhkuruni azkurkum, ambace ni, washkuru li wala takfurun, sannan ku gode min, kada ku yi min batulci, kada ku kafirce mu. An ce Allah ya sanya wasu abubuwa guda biyar, idan mutum ya same su to za su haifar masa da abu biyar. Na farko, duk wanda Allah ya masa ni'ima ya gode, Allah zai ƙara masa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode zan ƙara muku, idan kuka yi butulci azabata mai raɗaɗi ce. Kenan wannan ya nuna mana duk mai son a ƙara masa ni'ima to ya dinga godiya. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita daga dukkan musifa. Duk abin da ka shiga, in dai kana tsoron Allah, Allah zai kawo maka mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai zo masa arziki ta inda baya zato. Sannan duk mutumin da Allah ya azurta shi da yawan istighfari, Allah zai sa masa mafita daga dukkan musifa, dukkan matsala Allah zai sa masa mafita idan yana yawan istighfari. Yawan istighfari, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusil samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Haka wannan istighfari yana ƙara mutum daraja. Sannan kuma inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri Allah yana ba su ladan su ne ba tare da lissafi ba. In Allah azurta ka da haƙuri, za ka ta samun lada ba tare da lissafi ba. Daka wannan ayoyi guda biyu da muka karanta suna ɗauke da darussa mai yawa. Darasi na farko shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babban ni'ima ce da Allah ya yi mana, baiwa ce Allah ya mana, alheri ne Allah ya ba mu da ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wani abu shine da za mu ƙara godewa Allah, komai sai da Allah ya tace ya ba mu wanda ya fi kyau. Na farko, a littattafan da Allah ya saukar duka babu kamar Alƙur'ani. To sai aka ba mu Alƙur'ani, kenan littafinmu ya fi kowane littafi daraja. Na biyu, a dukkan mala'iku ba mala'ikan da ya kai Jibrilu, sai zama shi aka ba wa littafin ya kawo. Kaga an ba wa mala'ikan da ya fi kowane girma ya kawo mana littafi. Na uku, a cikin manzannin Allah duka ba kamar manzon Allah, sai Allah ya aiko mana shi. Kaga a nan ma an ba mu daraja. Sannan aka saukar da Ƙur'anin cikin yaren Larabci, wanda dukkan yare ba wanda ya kai na Larabci faɗi da yawan kalmomi, wanda an ce akwai kalmomi kusan miliyan 9 a cikin wannan yare, wanda da wuya ka samu wani yare mai faɗaɗaɗɗiyar kalma. Abu ɗaya sai kaga yana da suna 60, kamar da Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafinsa na Rawdatul Muhibbina akan sunan soyayya, sai da ya kawo sunanta guda 60 daban-daban, kowanne irinsa daban-daban, kuma kowace soyayyar ma'anarta daban. To kaga wannan ba da wuya ka samu yaran da yake da faɗi irin wannan. Sannan kuma aka aiko mu a cikin al'umma da ta fi kowace al'umma, sannan a zamanin da ya fi kowane zamani. Sannan zukatan da suka haddace Ƙur'ani sun fi kowane zukata daraja. Sannan wanda ya haddace Ƙur'ani yake koyar da shi ya fi kowa daraja, domin ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi alherin ku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya zauna shi ma yana koyar da Alƙur'ani. Wanda ya koyi Ƙur'ani yake koyarwa ya fi kowa daraja. To kaga wannan duk sai mu gode wa Allah akai. Sannan na uku shine koyar da Ƙur'ani babban aiki ne, tunda aikin manzon Allah ne. Da haka wanda yake koyar da Ƙur'ani ya yi aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda ya koyi Ƙur'ani yake koyarwa ya fi kowa alheri, saboda aikin annabi yake. Sannan na huɗu, koyar da ɗabi'o'i masu kyau yana cikin maƙasudin musulunci. Kenan in ka ga mu musulmi ba mu da ɗabi'a mai kyau, to ba a musulunci muka koya ba.
Namu ne waɗannan. To da haka kada wani musulmi ya je ba daidai ba a zargi musulunci. In ka ga musulmi ya zalunce ka ko ya ha'ince ka ko ya kashe ka ko ya ci dukiyarka ko ya ci mutuncinka ko ya taɓa ranka, ba musulunci ya koya masa ba. Da musulunci ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da zuka da dukiyanku da rayukanku da mutuncinku haramun ne. Duka wanda zai taɓa wani a duniyan nan, ɗayan ukun nan yake taɓawa: ko ya taɓa ransa, ko ya taɓa dukiyarsa, ko ya taɓa mutuncinsa. To annabi ya ce ukun nan haramun ne, ka hurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi shaharikum haza, ala hal ballagtu allahumma shahad. Sannan kuma da kitabu da sunna a haɗe suke, wato shi ƙur'ani, sunna ƙur'ani ne a aikace, amma ka ce theory ne da practical. Wannan gashi a rubuce, wannan kuma gashi a aikace. Manzon Allah shine alƙur'ani a aikace, kana khuluquhul qur'an. Nana Aisha ta ce baka karanta ƙur'ani? In dai kana karanta ƙur'ani, to ƙur'ani shine halin manzon Allah, ƙur'ani shine ɗabi'an manzon Allah. Duk abin da ƙur'ani ya ce a yi, manzon Allah ne ja gaba wajen yi. Duk abin da ƙur'ani ya ce a bari, manzon Allah ne ja gaba wajen bari. Da haka in kana son ka ga yi na yi, to dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine shugaban yi na yi, bari na bari. Saboda haka kun ga ashe ƙur'ani ba a saukar da shi kawai don a karanta kawai ba, a'a, karanta a fahimta, sannan kuma a yi aiki. Sannan kuma daga cikin ilimin muka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, akwai ilimin da ba yadda za ka yi ka san shi ta kowace hanya in ba ta hanyar wahayi ba. Shine abin da zai faru ranar alkiyama da abubuwa da za su faru na alamomin tashin alkiyama, wanda ba yadda za ka yi ka gane su sai ta wannan hanya. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi mana wata babban ni'ima da ya ce in ka ambace shi zai ambace ka. In ka ambaci Allah, Allah zai ambace ka. Wannan babbar daraja ce. Sannan ka gode wa Allah kuma baka kafirce masa ba, Allah zai maka alheri mai yawa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Al'imanu yana da ma'anoni guda huɗu. Ma'ana ta farko, ma'anarsa a lugha. Ma'anar imani a lugha yana nufin al-istiqrar wal amn, wato nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Yana zuwa muta'addi da lamin sai ya zama gaskiya. Yuminu billahi wa yuminu lil mu'minina. Yuminu lil mu'minina ay yusaddiquhum. Idan ya zo da lamun, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, baka kasance zaka gasgata mu ba. Kun ga a nan ya zo da lamun a gabansa sai zo ma'anan gasgatawa. Yakan zo kuma muta'addi da nafsihi, wanda yake cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Nan bai zo da wannan ba. Sannan yakan zo da ba'un a gabansa, amantu billahi, na yi imani da Allah, billahi. Kun ga nan ba'un ce ta zo a gabansa, wanda yake nufin wato al-iz'an wal qabul, wato miƙa wuya da karɓan duk abin da ya zo daga Allah, da kuma karɓan duk wani labari da duk wani hukunci ba tare da miƙa ko jayayya ba. Sannan na biyu, ma'anarsa istilahin malamai shine na nufin al-iz'an wal qabul lil ahkam wal akhbar, shine ka miƙa wuya ka yadda da dukkan wani labari da dukkan wani hukunci da ya zo daga Allah. In kai haka to ka yi imani. Dama imani baya wuce wannan biyun: a ce yi na yi, bari na bari. Labari ya zo ka gaskata, hukunci ya zo ka karɓa, to ka yi imani kenan. Ashe imani abu biyu ne kawai: yadda da hukuncin Allah da yadda da labaran Allah. Duk labarin da Allah ya bayar ka gaskata shi, duk hukuncin da Allah ya yi ka yadda adalci ne. Sannan na huɗu, imani yana da wato ko na uku, yana da nunin guda biyar: ƙaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Imani wato shine abin da ka ƙudire a zuciyarka. Akwai abubuwa da yawa da aka ce a ƙudire, wanda Ƙur'ani ya kawo a ƙudire ko suna ta kawo, wanda yana cikin imani. Sannan akwai abin da zaka aikata da gabanka, yana cikin imani. Sannan akwai Abin da zaka wato faɗa da bakinka, akwai abin da zaka aikata da gabanka. Waɗannan abubuwan guda uku kenan: qaulun bil lisan, amalun bil arkan, wa i'tiqadun fil jinan, yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Sannan na huɗu, al iman yana da rassa guda, yana da tushe guda shida, yana da rassa guda 77. Tushen guda shida shine an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne tushen imani guda shida. Kai imani da Allah, ka imani da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da manzannin Allah, da ranar lahira, da ƙaddara mai daɗi da kuma mara daɗi. Sannan kuma imani yana da rassa guda 70. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul aza anit tariq. Imani yana da rassa guda 77. Mafi ɗaukaka daga ciki la ilaha illallah, mafi ƙanƙanta ɗauke abin da zai cuci jama'a daga kan hanya. In ka ga abu zai cuci jama'a kan hanya ka ɗauke, shi ma alama ce ta imani. Ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Manzo Allah ya ce na ga wani mutum a gidan aljanna yana zagayawa duk inda ya ga dama, saboda ya ga wata bishiya ta yi rashi akan hanya tana cutar da mutane, ya sare ta, sai Allah ya bashi aljanna. Kun ga ashe kenan imani yana da rassa da yawa, yana da kuma sannan imani yazidu wa yanqusu. Imani yana ƙaruwa yana raguwa har ya zama ya ƙare ma gaba ɗayansa, kuma yana ƙaruwa har ya kai 100%, kuma yana raguwa kamar maleji ne imani. Wani imaninsa wato a 80 ya tsaya, wani a 70, wani a 60, wani a 50, wani a 40, wani a 30, wani a 20, wani a 10, wani a 5, wani ma a 1, wani ma a rabin ɗaya. Wani kuma nasa ya kai 100%, yana hawa yana sauka. Saboda haka in kana ƙara aiki ne, yazidu bil a'malis saliha wa yanqusu bi naqsiha, yana ƙaruwa ana aiki masu kyau. Sannan akwai abubuwan da suke ƙara imani: an-nazaru fi ayatin lahi shar'iyya wal ayatin lahi kauniyya. Abin da ke da ihsanu da'at, abin da ke ƙara imani, akwai bincike akan ayoyin Allah na Alƙur'ani, da kuma bincike akan ayoyin Allah waɗanda suka tabbata, ko kuma ayoyin Allah kauniya, halittun Allah. Ka ɗauki wani ɗaya daga cikin halittun Allah. Yanzu misali, in kana kallon irin Dubai documentary ɗin nan da ake yi, za ka ga abin mamaki. Wani ya bincike akan ƙuda, wani ya bincike akan sauro, wani ya bincike akan maciji da kalolinsa da yadda yake rayuwa, wani ya bincike akan dabbobi kamar zakoki da kashe-kashensu, wani ya bincike akan wato abin nan tsuntsaye na sama, wani ya bincike akan kalolin kifaye da ke ruwa. Za ka yi ta ganin abin zai ƙara maka imani in kana wato kallon wannan channel, kana ga yadda ake duba halittun Allah. Wasu suna kallo don sha'awa, amma kai mai imani kana ga waɗannan abubuwan da ake bincikowa suna ƙara maka san Allah, suna ƙara maka ganin girman Allah da yadda Allah yake tsara halittu masu ban mamaki, masu ban ƙaye, suna rayuwarsu ba ruwansu da kai. Gashi kuma za ka ga ana binciko yadda suke cin abinci da yadda suke haihuwa da yadda suke gudanar da rayuwarsu. Kaga cin wannan akwai darasi mai yawa, shi ma kuma yana ƙara imani. Sannan kyautata da ibada da yawanta ibada ɗin da kyautata ta, shi ma yana ƙara mutum imani. Ka dinga kyautata ibada. Sannan nisantar saɓo da laifuffuka, shi ma yana kyautata imani. Kuma akasin waɗannan huɗun su suke tauye imani: rashin bincike a cikin ayoyin Allah na shari'a da ayoyin Allah na kauniya, da kuma rashin kyautata ibada, da yawan saɓon Allah, da kuma ƙauracewa gurin da ake neman ilimi da kuma aiki da ilimin. Wannan yana cin abin da yake raunata imani har kaga imani ya dawo kamar babu shi. Shine Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu. Don an ce masu imani, duk waɗannan sun shiga. Ista'inu bis sabri was sala. Allah ce ku nemi taimako bis sabari, da yin haƙuri, was salati, da kuma yin sallah. Ku nemi taimako da yin haƙuri, kuma ku nemi taimako da yin sallah. Wato haƙuri da sallah su ne matakai guda biyu da duk abin da kake so ka kai ga nasara, to ka nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Haƙuri shi yake kai mutum ya cimma duk abin da yake so.
Mai neman kuɗi sai ya yi haƙuri, mai neman ilimi sai ya yi haƙuri, mai neman mulki sai ya yi haƙuri, mai neman ɗaukaka sai ya yi haƙuri. Mutum zai in ya aure sai ya yi haƙuri, in ya haifi ‘ya'ya sai ya yi haƙuri, in kana da iyaye sai ka yi haƙuri, in kana da ‘ya'ya sai ka yi haƙuri, in kana da mata sai ka yi haƙuri, in kana da ‘yan uwa sai ka yi haƙuri. In mutum bai da haƙuri ba zai iya zama da mutane a wannan duniyar ba. Saboda haka haƙuri ne zai sa kai ta kau da kai. Shi kuma Allah ta'ala duk masu haƙuri ɗin nan baya tozarta su. An ce ko ya tabbata cewa haƙuri shine rabin imani. Addinu nisfan, nisfun fi sabari wa nisfun fi shukuri. Addini kashi biyu ne, rabi duk yana cikin haƙuri, sannan rabi kuma yana cikin godiya. Malamai sun kasa haƙuri kashi uku. Akwai asabaru alal maqdur, akwai asabaru anil mahzur, akwai asabaru anil mahzur, anil mahzur. Haƙuri uku ne. Haƙuri ka yi abin da aka saka. Yanzu Allah ya sa mu abubuwa da yawa, mai sallah, sallah sai haƙuri ai. In ba haƙuri ba za ka iya sallah ba. So biyar kullum za a yi sallah. Kana bacci a ce a tashi a yi sallah. Kana aiki a ce a tsaya a yi sallah. To kaga sai da haƙuri mutum ya tashi alwala ya je ya yi sallah. In ba ka yi biye wa kasala ko ya biye wa wato son zuciya sai ya kasa yin sallah. To haka nan azumin nan gaba ɗayansa haƙuri ne. Domin mutum ya ɗauki awanni kusan 10 bai ci komai ba, bai sha komai ba, kuma zai iya ɓoyewa a bayan katanga ko a cikin ɗaki ya kwashi tuwonsa, ya sha ruwansa, ya share bakinsa, ya fito ya ce ka yau ko za mu iya kai azumin nan, yau fa ana rana. Ba wanda zai gane in ba Allah ba. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sau azumi nawa ne, ni nake ba da sakamako da shi. Ashe kaga azumi alaka ce tsakanin mutum da Allah kawai. Ba wanda ya san mai azumi sai Allah. Don ba yadda za ka yi ka gane wane yana azumi, to ta wace hanya? Azumin da ake yin sa a ɓoye, kuma za a iya cin abinci a ɓoye. Shikenan kaga wato sai mutum ya wato yi haƙuri. Sannan akwai alsabaru anil mahzur. Al mahzur abubuwan da Allah ya haramta na sabo, na laifuffuka, kaba'ira da saga'ira da shirka da bid'a da sauran laifuffuka, duka sai an yi haƙuri, an yi watsi da su. Kuma ka tabbatar babu wani alheri a cikin aikata sabo kwata-kwata. Babu wata buƙatar ka kuma ta jin daɗi a cikin sabo. Duk inda za ka ji daɗi akwai shi a cikin halal. Babu wani daɗi a cikin haram kwata-kwata. Saboda haka mutum Allah ya taimake shi ya gane wannan, to zai kuɓuta daga abubuwa da dama. Sannan asabaru anil maqdur al-qadar al-mu'lima. Allah zai ɗora maka jarrabawa iri-iri. To wannan jarrabawar ita ma sai mutum ya yi haƙuri. Allah zai jarabce mu da abubuwa da yawa. Wani abin muna so mu rasa shi, wani abin ba ma so ya sadu da mu, wani abin muna so ko ba mu samu ba. Wannan wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aishi ma yashu wa ma yatakaddaru, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Wanda ya rayu a duniya samaniyatun tajari ala nasi kullihim fala budda an tajari alayka thamaniya sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. So duk mai rayuwa a duniya zai ga abin da yake so, zai ga abin da baya so, zai ga daidai, zai ga ba daidai ba, zai ga haɗuwa, zai ga rabuwa, zai ga lafiya, zai ga rashin lafiya, zai ga samu, zai ga rashi, zai ga mutuwa, zai ga rayuwa. Saboda haka waɗannan abubuwan duk sai an yi haƙuri yadda suka zo a karɓa. Sai Allah ya ce wassala, sannan ko mu nemi taimako da yin sallah. Ita sallan nan kamar yadda aka ce idan abu ya damu annabi sai ya tada sallah. Za mu ga addinin gaba ɗayansa sallah ce, kuma duk abin da ya taso wa musulmi ta ake aje a yi sallah. Misali za mu bayar, idan an samu yanayi na rashin ruwa, me ake fitowa a yi? Fitowa ake a yi salatul istisqa. Idan an samu yanayi na kusufin shams ko kusufin kamari, me ake fitowa a yi? Fitowa ake a yi salatul kusufi. Idan an samu yanayi na wato an shiga yanayi ko kuma ranar sallah in ta zo, kaga shi ma fitowa ake yi a yi sallah. Idan idi ya zo, fitowa ake a yi sallah. In juma'a ta zo, fitowa ake a yi sallah. Kusan komai na musulunci sallah ne. Kusan rayuwar musulmi ma abin da ya fi komai yawa a ciki shine sallah, da farillanta da sunnoninta Da mustahabbanta. Ita ce dai sallah ɗin nan ne. Ai salloli guda biyar: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. A yi rawatib, rawatib kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, bayan magariba, bayan isha da kuma kafin asuba. Rawatib kenan. Sannan kuma da irin su salatu duha da raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha, da shafi'i da wutiri da qiyamul laili da kuma tarawihi. Duk dai kaga sallah ce dai. Wato gaba ɗaya addinin sa waju ila qurrata aini fi sala. Annabi ya ce an sanya jin daɗi na da farin ciki na a cikin sallah. Ba abin da yake jin daɗi irin a ce ya ta da sallah. Da haka ya ce lamma faraga ta'ala min bayanin amr bi shukuri shara'a fi bayanin sabr wal irshad wal isti'anati bis sabr was sala. Fa innal abda imma an yakuna fi ni'matin fayashkuru 'alaiha aw fi ni'matin fayasbiru 'alaiha. Yace nan sai aka yi umarni da ai sallah. Yace domin bawa ko dai yana cikin wata ni'ima da ya kamata ya godiya, ko kuma yana cikin wata jarabawa da ya kamata ya haƙuri. Kama ja fil hadis: ajaban lil mu'min la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lahu. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, Allah ba zai masa wani hukunci ba sai ya zame masa alheri. In asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan abin farin ciki ya same shi sai yayi godiya, godiya sai ta zame masa alheri. Wa in asabatu darra'u sabara, idan kuma ciwo ya same shi ko cuta sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu. Wannan annabi ya ce ma mumini kaɗai yake da abin mamaki. Idan ya samu sai ya gode, in ya rasa sai ya haƙuri. Da haka duk wanda Allah ya sa shi yana da wannan halin guda biyu, idan ya samu yana godiya, idan ya rasa yana haƙuri, to alama ce ta imani. Amma wani zaka ga in ya samu ba zai gode ba, in ya rasa ba zai yi haƙuri ba. Wani kuma ya iya godiya akan ni'ima, amma bai iya haƙuri akan musifa ba. Wani kuma ya iya haƙuri akan musifa, amma bai iya godiya akan ni'ima ba. Wani kuma Allah ya bashi duka biyun, wani ya rasa masa duka biyun, wani ɗaya yake da shi. Da haka a nan mutane sun kasu kashe huɗu. Akwai wanda zai gode wa ni'ima, zai haƙuri akan jarabawa, wannan shine mumini. Sannan akwai wanda ba zai gode wa ni'ima ba, ba zai haƙuri akan jarabawa ba, wannan shi yafi kowa nisa daga imani. Sannan akwai wanda zai gode wa ni'ima amma ko ba zai haƙuri akan musifa ba. Sannan akwai wanda zai haƙuri akan musifa amma ba zai gode wa ni'ima ba. Kaga mutane sun kasu kashi huɗu, kowa sai ya duba ya ga a cikin wane kaso kake. Dan Allah ya baka kuɗi ko mulki ko ilimi, kana yin abin da ya kamata da mulkin, kana yin abin da ya kamata da ilimin, kana yin abin da ya kamata da kuɗin, wanda dai an san haka shari'a take so. Ko kakan yi abin da kaga dama tunda kuɗinka ne, kakan yi abin da kaga dama tunda mulkinka ne, kakan yi abin da kaga dama tunda iliminka ne. Ko kana yin abin da ya kamata ya dace kuma aka saka. To kaga wannan kowa zai ba kansa amsa yadda gwargwadon yadda kai haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Sai Allah ce lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Allahu akbar. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare. Wannan ma'iyya din khassa ce. Akwai ma'iyya amma, wallahu ma'akum aina ma kuntum. Akwai ma'iyya khassa, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri, wato irin taimakon da yake musu, da nasara da yake ba su, da kariya da yake ba su. Wato a ce ma Allah yana tare da kai ba ƙaramin ni'ima ba ne. Ita ma'iyya an kasa ta kashi uku. Akwai ma'iyya khassa, akwai khassatul khassa, akwai kuma ma'iyya amma. Ma'iyya amma shine wallahu ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuke. Nan ya shafi kowa da kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba, da kowa da kowa. Allah yana tare da shi da ma'anonin na rububiyya. To shi yake halittarsa, shi yake mallakarsa, shi yake gudanar da shi duk inda ya samu kansa. Sannan akwai kuma ma'iyya khassa, shine ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Akwai ma'iyya kuma khassatul khassa da ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Yace Annabi Musa, ina tare da ku, ina ji ina gani. Saboda haka kada ku tsorata an tura ku wajen Fir'auna, ku je ku yi masa wa'azi, ina tare da ku. Da haka wannan ya nuna mana daraja haƙuri. Akwai ma inda Allah ya ce wallahu yuhibbus sabirin. Allah yana son masu haƙuri.
Waɗanda Allah ya ce yana so dama kashi huɗu ne. Akwai waɗanda Allah yake son su saboda ihsaninsu. Wa hasinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Mai ce inna Allaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sannan ya ce wallahu yuhibbus sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Kuma ya ce wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sannan ya maganar tawakkali, yuhibbul mutawakkilin. Sannan kuma yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Duk waɗannan alama ce ta Allah yana tare da su kuma yana wato ba su lada. Don haka masu haƙuri kusan Allah yana tare da ku. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Allah ce kada ku faɗa ga wanda aka kashe su a tafarkin Allah ku ce musu matattu. Wanda aka kashe shi a tafarkin Allah, ba a tafarkin son zuciya ba, ba a tafarkinsa shi ba, tafarkin Allah. Ka san ko tafarkin Allah sai abin da Allah ya ce. Ba mutum ya je kafa ƙungiyarsa yana kashe mutane kuma yana cewa an kashe shi ba shi. A'a, wala taqulu, kakku faɗa, liman ga wanda yuqtalu ake kashe shi fi sabilillah. Me sabilillah? A tafarkin Allah. Amwat, kakku ce sun mutu. Bal ahya'un, waɗannan rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai baku sani ba. Wala taqulu man qutila fi sabilillah amwat bal ahya. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari a wannan aya, anna shuhada'a fi barzakhihim, cewa waɗanda suka yi shahada suna cikin kabarinsu, ahya'un, rayayyu ne, yurzaquna, ana musu arziki. Kama ja'a fi sahihi Muslim, inna arwaha shuhada, su rayukan wato wanda suka yi shahada, fi hawasil tiyurin fudirin, suna cikin cikunan wasu tsuntsaye koraye. Ba mu abin da baka ba wani ba daga cikin halittarka. Sun ma'ada alaihim bi mithli haza, ya sake musu wannan tambaya. Falamma ra'au annahum la yatrukuna min an yas'alu, da Allah ya ga ba za su tambaya ba, qalu nuridu an taruddana ila darid duniya, muna son ka maida mu zuwa gidan duniya, fa nuqatilu fi sabilika, mu je mu sake yin yaƙi a tafarkinka, hatta nuqtala fika marratan ukhra, ha a sake kashe mu saboda kai. Allahu akbar. Lima yarawna min thawabi shuhada, saboda sun ga irin ladan da Allah ya tanada ma waɗanda suka yi shahada. Fa yaqulu rabbu jalla wa ala inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un. Allah ce na riga na yanke cewa ba za a dawo duniya ba. To da haka duk irin abin da kake so ka dawo ka yi, wato ba suna son su dawo duniya ba ne don su zo su ci gaba da zama a duniya ba. A'a, irin tarba da irin girmamawa da aka yi musu saboda an kashe su fi sabilillahi. Kula da kyau, man qatal takuna kalimatullahi al-ulya wa huwa fi sabilillah. Ba mu yaƙi son zuciyarsa ba. Sai mutum je kafa ƙungiyarsa ya ɗau bindiga yana kashe mutane yana kabbara. Kai da aka kashe ka kana kabbara, shi da ya kashe ka yana kabbara. To sai ka rasa to me ake ciki ne. Mutum ya zo masallaci ana sallah ya kashe mutane. To me za ka ya ƙyale ka? Wanda ya kashe ka kana sallah, to me yake so ka yi ya ƙyale ka? Kaga wannan wato akwai damsul basirata a cikin wannan lamari. Saboda haka wannan ba tafarkin Allah ba ne. Duk wanda ya kashe mutane kawai dan ya more kawai shikenan, wannan bai mutu a tafarkin Allah ba, bai kuma yi jihadi litakuna kalimatul lahiyal ulya ba. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama za a zo da mutum uku kafin ma a zo da kafirai. Za a zo da wanda yake yayi jihadi an kashe shi a tafarkin Allah, a tambaye shi shin menene wato ya faru a duniya? Ce Allah ai na yi jihadi ne an kashe ni saboda kai. Allah ya ce a'a, kai dai ka yi jihadi ne don son ranka da son zuciyarka da kuma neman suna. Saboda haka an kashe ka kuma ƙarya kake yi, da aka tafi da shi wuta. A zo da mai kuɗi, kai fa? Ya ce na ba da kuɗi an yi aikin Allah. Ce kai ma ka yi ne don neman suna, tafi wuta. A zo da mai karantawa, ce kai ma ka yi ne don neman suna, ku tafi wuta. Waɗannan ukun su za a fara tura wuta kafin su Abu Jahil ma su zo, saboda riya. Ashe kaga mutum ya zo yana kashe mutane, yana murna, yana jin daɗi ya kashe mutane, to kaga wannan ba a tafarkin Allah yake ba.
Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya huwa fi sabilillah. An tambayi manzo Allah, rajulun yuqatilu riya'an wa yuqatilu asabiyatan, mutum yake yaki dan kabilar su ko dan garin su ko dan ya nuna shi jarumi ne. Annabi ya ce wanda ya yaki litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan shine a tafarkin Allah. To da haka kenan wannan aya tana koyar da mu darussa kamar guda haka. Na farko shine mahimmancin imani. Lalle mu tsaya mu kula da imanin. Duk abin da zai lalata imani ko ya zagonye imani ko ya lalata imani ko ya tauye imani ko kuma ya kawo ƙarshen imani, mu kiyaye shi, mu kiyaye imanin mu. Sannan na biyu, neman taimako da haƙuri. Duk abin da kake son ka cimma nasara, ka sa haƙuri, ka jure, ka dage, ka kafe, za ka kai ga nasara. Sannan na uku, an nuna mana mahimmancin sallah da kuma neman taimako da yin sallolin dare da nafilfili da tsayar da farilla akan lokaci. Duk abin da kake so a wajen Allah, ta wajen sallah za ka same shi. Sannan na huɗu, an nuna mana Allah yana tare da masu haƙuri, wanda wannan zaburar da mu ne akan mu yi haƙuri. Sannan na huɗu, an nuna mana cewa wanda aka kashe shi saboda Allah, wannan bai yi asara ba, kuma rayayye ne, kuma Allah zai ci gaba da kula da shi ko bayan mutuwarsa, kuma ba bai ma mutum ba, domin kawai cirar rayuwa ya kawai an cire ransa ne aka mai da shi lahira kuma ya ci gaba da rayuwa. So a lokacin da kake magana, kana magana ne da rayayye. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.